Baƙin asirin mallaka, wannan shine baƙin asirin mallaka. Allahu akbar. Ai waɗannan lokutan muna kawo asirrika, baƙaƙen asirrika na mallaka na yankan shakku ƙaɗa'an. Duk wanda kake so ka mallaka, wannan asirin zai yi ma aiki. Ko wane ne kuma komin dafa'in shi. Akwai mutanen da sai a ta yin asiri a kansu amma a ce mallaka ta ƙi kama su, ai ta yi musu asirrika. Ka je gurin wannan, ka je gurin wancan, kai ta hana idonka bacci kana ayyuka amma ka ji buƙatar ka shiru shiru. To wasu mutanen suna da ƙarfin dafa'i ta yadda ba kowanne aiki ke ratsa su ba. To wannan asirin in dai mutum ne, in dai ɗan adam ne, in dai ɗan adamu ne kai ma wannan asirin, to sai ya kama shi. Ko matarka kake so ka ƙara mallaka ta, ko mace kake so ka mallaka, budurwarka ko bazawararka, ko uwar gidanka, uwar ɗakin ka ce, ko saurayinki ko mijinki ko bazawarinki ko wani uban gidanki, ko wane ne kake so ka mallaka da wannan asirin, la shakka ne ka daure ka aikata shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri, baƙin asirin mallaka kenan, matuƙa raba. Kana so idan ka mallaki wata mace, mata, bazawara ko budurwa ko uwar ɗaki, kana so in ka mallaki mutum da wannan asirin ya zama idanun shi sun rufe, ya daina ganin kowa sai kai, ya daina shawara da kowa sai kai, ya dinga gudun abin da zai ɓata ma rai. Mutum ya zama kamar bawan ka ma, ya zamana kamar sarki da bawa. Kawai mutum umarninka yake jira ya zartar da abin da kake so. To wannan asiri ne, sai dai kai in za ka yi wannan asirin, to ka tsaya ka kula da kyau, kada ka aikata shi kuma daga baya ka zo ka ce da ka sani da ba ka yi ba. Eh, saboda akwai mutane daban daban waɗanda soyayyarsu ba wani nisa ta yi a zukatanku ba, sai kun yi aiki kuma ya ci, sai kuma ku dawo kuna neman makari. To wannan asirin gaskiya ba ya da makari. In dai ka aikata shi to bai da makari. Makarin shi ɗaya a ce ba ka da rai ko kuma shi wanda ka mallaka bai da rai. To wannan asirin shine makarin shi kawai, a ce ɗaya daga ciki ba wani bai da rai. Amma in dai kana da rai yana da rai, to wannan asirin bai da makari, na mallaka ne la shakka. Ana samun baƙaƙen kaji, baƙaƙen kaji ake samu guda 41, ko zakaru 41 ko kaji 41 za a samu. Idan mace za a mallaka a samu kaji 41. In namiji za a mallaka a nemi zakaru guda 41. Duk guda ɗaya za a karanta Yasin ƙafa uku sai a yanka shi. Duk guda ɗaya a yanka, a karanta Yasin a yanka shi. Sai an gama yanka su duka a sadaukar da su ga mutum 41, sai a kira sunan mutum su
Kuma subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.